التابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو 16 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da 26 ga watan March miladiya, shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a Suratul Ma'ida. Za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan suran: wa idza sami'u ma unzila ila rasuli.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول.
Na sannan a fara karatu. To shirya mamaciyar ne ya ɗan ɗauki lokaci, to muna ba da haƙuri na wannan ɗan makara ɗin. Duk da haka yanzu idan an kammala tajhizin ta za mu je mu yi sallah ɗin insha Allah. Za mu takaita karatun. Allah Ubangiji ya jikanta da rahma, ya sa aljanna makomarta. Idan suka ji abin da aka saukar akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kaga idanunsu suna kwararar da hawaye, suna kwarara da hawaye saboda abin da suka sani na gaskiya. Suna cewa, ya Allah, mun yi imani, ka rubuta mu tare da wanda suka shaida. A wannan ayar malamai wasu suka ce ta sauka ne akan irin su Najashi. Mun san Najashi dai, a Ashamatu ibn Abjar, wanda yake sarkin Ethiopia. Kalmar Najashi ta shahara da shi ne, amma aka ce Najashi kawai abin da ake nufi sarki, sarki. Amma kamar dai yanda muka sani, kamar Fir'auna, kaga shi ma kawai sarki yake nufi, ba sunan wani mutum bane. Kaman Kisra, kaman Kaisar, kaman haka dai a kabilunsu mabambanta. Mutanen Annubiyun su ce masarkinsu Fir'auna, al-Ethiopiyyun su ce masarkinsu Najashi, mutanen Faris su ce masarkinsu Kisra, mutanen Rum su ce masarkinsu Kaisar. Haka wato dai na nufin sarki, amma ainihin sunan shi an dai saɓani, amma mafi yawa sun tafi akan sunan shi Asham au Ashamatu ibnu Abjar. Mun san shi, mun san abubuwan da ya yi dai a tarihin musulunci na ɗaukaka addinin musulunci da hidima ga wanda suka yi hijira na farko a tarihin musulunci. Idan suka ji abin da Allah subhanahu wataala ya saukar akan manzon Allah, mun san kissan yadda Sayyidina Jafar ya karanta mashi wasu surori na Alƙur'ani, a ciki har da Suratu Maryam, wanda da aka karanta mashi wasu ayoyi daga Suratu Maryam ya yi rantsuwa ya ce wannan da wanda abin da aka saukar ma Annabi Isa babu bambanci a cikinsu. To shine idan suka ji abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ga idanunsu suna kwararar da hawaye. A nan kwararar da hawaye yana nufin cewan hawayen yana fitowa da gaske, domin shi hawaye baya kwarara galiban da munafunci. In ka ga hawaye ya zubo da yawa da kanshi yana zuba baya tsayawa, to kukan gaskiya ne. Amma akwai kuka na ƙarya, shine ido zai ɗan iya cika da ƙwalla, za a iya ƙirƙiran shi, ido ɗan hawaye zai ɗan iya gangara kaɗan, amma ya cika ya riƙa kwarara da kanshi ba tsayawa, to wannan galiban baya faruwa sai ga wanda yake kukan gaskiya. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗa mana kamar suna kuka na gaskiya, shine tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi, saboda abin da suka sani na cewa wannan littafin gaskiya ne. Suna cewa, ya Allah, mun yi imani, mun yi imani, ka rubuta mu tare da wanda suka shaida. An ce wanda suka shaida, abin da ake nufi da shi a nan wajen, a waɗanda Annabi Isa alaihi salam ya nemi su yi shaida a kan zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a kan zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan fassara ce, wannan fassara ce, amma za a iya fassara ayoyin kuma, domin in ka kalli ayoyin da siyaƙin da suka zo, wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin Wa ma lana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min al-haqqi wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. To wannan in ka kalli siyaƙin, to yana da wata ma'ana mai girma kuma, shine wa idza sami'u ma unzila ila rasul. Idan suka ga abin da aka saukar ga manzanni, sai su riƙa cewa Allah mun yi imani, Allah mun yi imani, da baki suke faɗi, Allah mun yi imani. Sami'u, sun ji, sun ji ne, sai kuma suna faɗi da baki, Allah mun yi imani. To sai Allah subhanahu wa ta'ala suna cewa amanna faktubna ma'a shahidi, ya Allah mu ma mun yi imani irin imanin wanda ya ji ya yadda, watan imanin kowa da kowa kenan, amawa, imanin wanda ya ji ya yadda, amma mun yadda da gaske, shi ake ce ma ilmul yaqin, mun ji mun yadda da gaske. Saboda haka ya Allah faktubna ma'a shahidina, ka rubuta mu tare da wanda suka kai makami na ƙololuwa na imani, shine makamin shuhudi, makamin ganin ala'ullahi subhanahu wa ta'ala a cikin duk zarratul wujud, makamin da duk abin da suka gani suna ɗauke himmansu daga zahirin wannan abin, hankalinsu da himmansu yana komawa zuwa ga mahaliccin abin, yana komawa zuwa ga wanda yake sarrafa abin subhanahu wa ta'ala. Wannan makami ne maɗaukaki, shine makamin shuhud, makamin shuhud, wato makamin wanda yake bautawa Allah subhanahu wa ta'ala kaman yana ganin Allah subhanahu wa ta'ala, an ta'budu Allah ka annaka tarahu. To sai su ce ya Allah mun yi imani, ka rubuta mu tare da wanda suke irin wancan makamin nan tauhidin shuhudi, ba tauhidin mun ji mun yadda ba. Wannan makami ne, qalu aman, mun yi imani, amma duk da haka ya Allah ka ɗaukaka mu, ka rubuta mu tare da waɗancan maɗaukakan, tare da waɗancan maɗaukakan wanda suke makamun shuhud, wanda yake in ka lura da littafin Ibn al-Qayyim al-Allama Madarijus Salikin, gaba ɗaya yana magana ne akan wannan bambancin waɗannan makaman. Littafin gaba ɗayansa abin da yake magana kenan, bambancin waɗannan makaman, yaya mutum zai iya zama a makamin amawa, ya zai ɗaga daga makamin amawa zuwa makamin hasawa, ya zai ɗaga daga makamin hasawa zuwa makamin hasatul hasati. Makamin hasatul hasati, watan hasawan hasawa, shine makamin wannan shuhudi din. Faktubna ma'a shahidina din, wanda suke nema a rubuta su tare da su, to su ne hasatul hasati. Al'allama Shekul Islam Ibn Taymiyyah ma ya yi maganar su sosai a cikin littafin shi Kitabus Suluk a Majmu'ul Fatawa. Ko in aka duba Majmu'ul Fatawa, musamman Kitabus Suluk, ba shi kadai ba, littafai da yawa a ciki, amma dai musamman a Kitabus Suluk din ya tsawaita magana wurare da yawa akan wannan makami maɗaukaki din. Ina zaton aka duba mujalladi na 10, shine Kitabus Suluk din, shafi na 650, zaka ga yadda yake tafsil tun kafin shafin, amma musamman a shafi na 650 din ya yi tafsil mai girma akan bambancin waɗannan makaman, yaya wanda yake a imani irin na amawa yake imaninsa ya ji ne kuma ya yadda, yaya wanda ya ɗaga daga nan ya kai makamin iyan, yaya wanda ya ƙara ɗagawa daga nan ya kai makamin shuhud, makami na ƙarshe maɗaukaki. To ala kulli halin, a wannan idan suka ji abin da Allah yake saukarwa akan manzo, sai su faɗi wannan, suna cewa wa malana la nu'minu billahi. Na'am.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Wa ma lana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min al-haqqi wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumis salihin. Mukalli fassaran a yanda muke magana. Ta yaya wa ma lana la nu'minu billahi, ta yaya ba za mu imani da Allah, wa ma ja'ana min al-haqqi, Kuma mu imani da abin da ya zo mana muka tabbatar gaskiya ne. Wannan tsamma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin. Kuma mu kwaɗayi, kaga ba makamin su bane, ba makamin su bane, kwaɗayin makamin wasu suke yi, kwaɗayin makamin wasu suke yi. Wannan ma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin, kuma mu riƙa kwaɗayin al ubangijinmu ya shigar da mu tare da waɗancan maɗaukakan, ba dan aikinmu ya zama irin aikinsu ba. Har yanzu dai ya shigar da mu, ya yi ilhaƙin mu irin na walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay, kullu imri'in bima kasaba rahin. Allah subhanahu ta'ala sai ya sadar da su. To wannan ma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin, sai mu zama muna kwaɗayin, muna burin a dama Allah subhanahu wa ta'ala ya shigar da mu tare da waɗancan maɗaukakan, duk da aikinmu bai kai irin aikinsu ba. Fa asabahum Allahu bima qalu.
فأصابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
To alhamdulillah, ma'anar ta cika. Fa asabahum Allahu bima qalu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika jazaa'ul muhsinin. Ka duba, sai Allah ya saka masu da abin da suka faɗa, domin shi makaman guda uku ne: akwai makamin faɗi, akwai makamin aiki, akwai makamin hali. Shine mutum zai wuce da ƙaul zuwa fa'il ko amal, daga amal zai wuce zuwa hal. Makamin na farko wanda muka faɗi, makamin amawan, makamin ƙaulu ne. Makamin khasawan, makamin amalu ne. Makamin khasatul khasati ɗin, makamin hali ne. Hali ne, wato abin ya riga ya zama ɗabi'a, ya zama jikinsu. Irinsu ko da za a ce ba lada, sai sun bauta wa Allah. Ko da ba lada, ko da za a ce in ka bauta ba za a baka lada ba, in kai wa Allah biyayya zai bauta wa Allah. Saboda ya zama mashi hali, ya zama ɗabi'ansa, ya zama jikinsa biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. To irin waɗannan su ne wanda ya zama su hal. Su waɗannan har yanzu suna makamin ƙaul ne, suna makamin faɗi ne. Sai ya sa Allah subhanahu wataala ya ce fa asabahumullahu bima qalu, sai Allah subhanahu wataala ya saka masu, ba bima amilu ba. A ka'ida kullum Allah yana sakayya bima amilal insanu ne, da abin da mutum ya aikata ne. Ko da ke malamai suka ce ana nufin irin su Mukhairiq, wasu malamai irin su Mukhairiq, irin su Najashi, wanda suka shiga aljanna ba tare da sun yi sallah sun yi azumi ba. To shi ma zai iya ɗauka. Sannan wannan ma'anan da muke magana na bambancin wato mutane a cikin makamansu, shi ma zai iya ɗauka. Fa asabahumullahu bima qalu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masu da abin da suke faɗi. Duk inda ka gani Alqur'ani, Allah yana sakawa da abin da aka aikata ne. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan Haka wa man ya'mal mithqala dharratin sharran.
يرى.
Man amila minkum man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bidhallamin lil abid. Haka dai ga sunan mabambantan ayoyi. Allah subhanahu wa ta'ala kullum yana ga mana aikatawa ne, amma sai a nan aka ce aka saka masu da abin da suka faɗa, saboda su ba su yi wani aiki ba. Ko aka saka masu da abin da suka faɗa saboda makamin su. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi ne yaquluna rabbana, yaquluna rabbana jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Aljanna, jam'in aljannat dai mun san jam'in aljanna ne, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su, suna dawwama a ciki. Sai Allah ya ce wa zalika jazaa'ul muhsinin. Ya ce wannan ba makamin su bane, saboda sun roƙa ne. Wana ma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihina, sun roƙa ne Allah ya shigar da su, ya haɗa su da salihai. Sai Allah ya ce amma fa wannan fa makamin muhsinai ne, wato makami na uku ɗin nan ko da aka lissafa, al-islamu, al-imanu, al-ihsanu, ba su ne makaman musulunci ba? Na ƙarshe shine al-ihsan ko shine kuma in ka ce ƙaulu da amalu da hal ɗin, shine in ka ce amatu da khasatu da khasatul khasati ɗin. To fa asabahumullahu bima qalu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika. Yace amma fa wannan Ba wai sakamakon matsayinsu ba ne, sakamakon wanda suka roƙi a haɗa su da su ne. Wa zalika jaza'ul muhsinin, wannan sakamakon masu makamin ihsani ne, masu kyautata aiki. Ina roƙon, an roƙi za a yi sallah ƙarfe 5:30. Ina roƙon a yi haƙuri mu je mu ƙaddamar da sallan janaza, sai ko mu dawo mu ci gaba da karatu, don Allah. Da rahma. Fa asabahum Allah bima qalu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika jazaa'ul muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a wannan fa amma ba wai makamin su ba ne, ba martabar su ba ne. Allah ya ba su sakamakon masu makamin ihsani ne saboda gaskiyar niyyansu da burinsu da nufan Allahnsu da gaskiyansu cikin nufinsu. Wannan duka dai yana nufin mana a wani abubuwa guda biyu. Na farko, wato wanda suka kyautata niyya suka nufi Allah subhanahu wa ta'ala, ko ba su sami aiki irin na zaɓaɓɓun bayi ba, idan zukatansu da niyoyinsu suka yi kyau, Allah subhanahu wa ta'ala zai iya ɗaga darajansu ya haɗa su tare da irin waɗannan zaɓaɓɓun bayan Allah ɗin. Yana nuna mana kuma har yanzu Alƙur'ani yana ƙunshe da ma'anona masu girma na nuni zuwa ga maɗaukakan maƙamai, domin daga cikin kurakuran da da yawa daga mutane suke yi, sai su ɗauka daga abin da suka riska addini ya ƙare. Idan da daga abin da ka riska addini ya ƙare, da babu fifiko cikin al'umma. Dole a sami fifiko, dole a sami wani ya fi wani, dole wanda ya fi mutum cikin kyautata nufin Allah, ya fi shi cikin ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya fi shi cikin bin asarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba za ka yi tunanin makamansu su zama madaidaita ba. Ba za ka yi tunanin makamansu su zama madaidaita a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. Dole a sami fifiko. To haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake buɗe basiran bayinsa, ya ilmantar da su, ya sanar da su, ya masu ilhaman abubuwan da ya so a cikin ilmomansa. Na'am.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda kuma suka kafirce, suka ƙaryata ayoyinmu, watan ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, to waɗannan su ne ma'abuta ko mazowa wutan jahim, Allah ya kare mu. A shi ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka sani, ayoyi suna nan kala-kala. Akwai ayoyi kamar mu'jizojin manzanni, ayoyi ne na gani, kamar ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ka'inat, ayoyin Allah ne a cikin kaun ɗin nan, abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta da ayoyinsa a cikin wannan halittar nasa da tsarin halittar nasa. Sannan kuma akwai kitabullahil maqro, shine alqur'ani mai girma, shi ma ayan Allah ne, shine mafi girman ayoyin Allah, dan dama a babin mu'jiza shine mafi girman mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To kafircewa da ƙaryata waɗannan mu'jizozin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ayoyin, wanda kuma ayoyin Allah nan suna nan da yawa, wato ala'ullahi subhanahu wataala suna nan da yawa a cikin halitta. To kafircewa da ƙaryata su, wannan zai sa ya zama a sakamakon wanda suka aikata wannan wutan jahim. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku haramta daɗaɗan abubuwan da Allah ya halatta muku. Wala ta'tadu, kada ku yi ta'addanci, ku wuce iyaka.
Inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala baya son masu i'tida'i, masu wuce iyaka. Mun sani halattawa da haramtawa sifan Allah ne. Allah ne mai halattawa ya haramta. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yana kishin bawa ya ɗaukan masa sifansa. Sai dai idan akan kansa ne saboda wani dalili, shi ma ba abin da aka fi so ba ne, barin mafifici ne, sai dai idan da wani dalili. Ko mun karanta hadisin mutane uku da suka je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka tambayi ibadansa. Kaga daga cikinsu ɗaya ya haramta wa kansa abin da Allah ya halatta masa, ya ce shi ba zai yi aure ba. Kamar wannan shi ma ya haramta wa kansa bacci da Allah ya halatta masa, qumil laila illa qalila. Wannan ma ya haramta wa kansa cin abinci da Allah subhanahu wataala ya halatta masa, kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad. To wannan a cikin watan azumi ne. Ala kulli halin, a waja'alna nahara ma'asha. Ya haramta wa kansa wato abin da Allah subhanahu wataala ya halatta masa. Haramta wa kai da halatta wa kai mun yi bayani gwargwado a baya a kansu, ba su ne mafifici ba, amma za su iya zama a cikin ɗabi'an mutum su zama shi wannan saboda yanayinsa. Mun ba da misalai dai kamar irin su Hamzatul Aslami da sauransu, wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya jaza masu. Ba a san mutum ya shige wa Allah shi shige. Shi yasa malaman Hanafiya a wajensu idan mutum ya haramta wa kansa abu, ya haramta wa kansa abin da Allah ya halatta masa, to idan ya ci wannan abin sai ya yi kafara. Malaman Malikiya ma suka ce inda mutum zai ce na haramta wa kaina abin da Allah ya halatta min, matan shi ta sauka, matarsa ta haramta a kansa. In ya faɗi da itlaki haka, in ya faɗi da itlaki ya ce ya haramta wa kansa abin da Allah ya halatta masa bil itlaki, to ya iyalinsa ta haramta gare shi. Saboda haka dai ba abin da ake so bane mutum ya haramta wa kansa abin da kuma abin da ayan nan take koyar da mu kenan, kada ku haramta wa kanku daɗaɗa, tunda Allah subhanahu wataala ya kira su daɗaɗa. Ba wani abu da yake halattacce wanda zai zama cuta. In ka ga abu halattacce ne, Allah ya halatta wa ɗan adam cinsa, sannan kuma wannan abin ɗan adam ya ci ya zama cuta, to ɗan adam bai ci abin a yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shigar da hannunsa. Ka san ko mun saba faɗi, duk abin da ɗan adam ya shigar da hannunsa sai ya ɓata. Farkon abin da ka sani shine miya. Komin daɗin miya, in ɗan adam ya sa hannu, kafin gari ya waye ta lalace. To yadda hannun ɗan adam ke wa abinci, haka yake wa dukkan ayoyin Allah a cikin kaun. Duk abin da hannun ɗan adam ya shiga. Shi yasa zaka ga Allah subhanahu wataala ya baka abinci, misali ya baka masara, sai ka ce kai baka son ka ci masaran da wannan abin nashi na saman leya ɗin, kana son ka je ka cire na saman, ka surfe, ka gyara, ya yi kyau a idanka ka ci, baka san kuma ka rage masa amfani a jikinka ba ne. Ya baka dawa, sai ka ce kana son ka je ka ciccire, ko ya baka wasu abubuwa, sai ka ce kai wannan yayi maka kaɗan, bari za ka je ka yi san yadda za ka yi kai masa aure, ka sana'anta mai yawa ta hanyar me ake cewa, ta hanyar chemicals da sauransu. To duka waɗannan hannun ɗan adam ne yake shiga, sai ya maida abin da Allah ya sa ma ɗan adam a matsayin tayyib ya zama cuta, ko kuma ɗan adam bai amfani da shi gwargwadon yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa umarni ya amfani da shi ba. Ƙila ya ci ya wuce iyaka, ko ya ci bai kai yanda. Shi yasa ma kaga aka ce wala tatadu, wala tatadu, kada ku ci, kada ku wuce iyaka. Allah ya ba ku daɗaɗan abubuwa ga yanan, shikenan tunda daɗaɗa ne, shikenan sai ka saki jiki kai ta ci, sai ya zama maka cuta. Ko tunda an ce halal ne, sai ka saki jiki kai ta biyan bukatan ka daga wannan abin, sai ya zama maka cuta. Saboda haka ba a son itida'i, amma duk abin da Allah ya ce tayyibu ne, to ba yanda za a yi ya zama cuta. Duk Abin da kaga Allah ya halatta wa ɗan adam ci, kuma duk abin da kaga Allah bai halatta wa ɗan adam ci ba, yana da nashi ma'anan a cikin kaunin Allah. Ba abin da Allah yake halitta ba ma'ana, amma ba a yi dan a ci ba. Misali alade, alade Allah subhanahu ta'ala ya yi shi dan ya rage maku datti ne da ƙazanta a cikin bi'a, ya kwashe maku datti ya cinye. Ba a yi dan shi a ci namansa ba, amma yana da amfani. Amfaninsa shine wannan rage ƙazanta, don da shi da ire-irensa da yawa. Masana noma suna gaya mana takin zamanin nan da muke amfani da shi ya haifar da mutuwan sinadarai da dama. Wasunsu halittu ne wanda Allah subhanahu wataala ya halicce su domin su taimakawa abin da ake shukawa, amma muna kai zo muka ta sa chemical a cikin gonaki, duk aka kashe waɗannan halittun wanda Allah subhanahu wataala ya halicce su, suna da aikin da suke yi. Na taɓa wannan bayanin, ban sani ba ko a wajen tafsiri ko a wajen wani karatu, akan ma amartukum bihi min sha'ani dinikum fa'atu minhu mastata'tum wa ma amartukum bihi min sha'ani dunyakum fa antum a'lam, wato a wajen tabirun nakhli ɗin nan. Dan haka dai duk abin da kaga Allah subhanahu wata'ala ya halitta wa ɗan adam, ya halatta mashi wannan abin, to tayyibu ne, abu mai amfani ne, babu cuta a cikinsa. La tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. Wala ta'tadu, kada ku wuce iyaka. Itida'i kala biyu ne. Zai iya zama wuce iyaka ta hanyar wato ifrati, zai iya zama wuce iyaka ta hanyar tafriɗi. Ko a ibada ne, mun yi bayani a baya, a wuce iyaka galiban da zaka samu idan ya zama ta hanyar ifrati, mutum yana son ibada sai ya wuce iyaka cikin ibada a babin da aka hana, ba babin da na filfili da muka yi bayani ba dai, to sai wannan abin ya zama bid'a. Ko sai ya wuce iyaka cikin sakaci, sai wannan abin ya zama fisk, fasikanci. To kowanne wuce iyaka daga cikin waɗannan wuce iyakokan, addinin Musulunci baya so. Allah subhanahu wataala baya son wuce iyaka, shi yasa Allah ya ce kada ku wuce iyaka, wato ku tsaya a yanda Allah subhanahu wataala ya muku umurni. Kuma akwai hikimar Allah cikin tsayawa daidai umurnin Allah. Mun san kissan Sayyidina Abdullahi ibn Amr ibn al-As, wanda daga baya ya riƙa cewa da ma ya karɓi ruksar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya masa, saboda ya zaɓi azumi mai wahala, daga baya ya zo kuma baya iyawa, amma tun da ya riga ya karɓa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan da zai yi, dole ya ci gaba da yi a yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya masa umarni. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Lalle Allah subhanahu wataala baya son masu wuce iyaka. Muna faɗi kullum, duk inda ka ji Allah ya ce baya so, to sifa ne zaka ji ya biyo baya, ba sunan wani watan wani muayyani ba. A sifa ce, sifofi ne Allah subhanahu wataala baya so, da halaye da ɗabi'u, ba mu'ayyanai ba. Na'am.
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. Allah subhanahu wataala ya ce ku ci daga cikin abin da Allah ya azurta ku, halal kuma daɗaɗa. Ku ji tsoron Allah wanda kuke masu imani da shi. Wakulu mimma razaqakumullah. Nan wajen shi ma karatu ne mai yawa na tattalin arziki, kuma karatu ne mai yawa na zamantakewan ɗan adam. Watan Allah subhanahu wataala yana gaya mana mu natsu, mu natsu, mu yi a hankali. In dai abin da za mu ci ne, ba za mu rasa ba. In ka ga mun rasa abin da za mu ci, wani ne kafin ka fito ya ɗauke naka ya ɓoye, amma ba Allah ne bai samar account ba, ko kuma kasala na ɗan adam ya hana ka bi ka ɗauko abin a inda yake, watan in a ƙasa ne ka haƙa ka ciro shi, amma ba dan Allah ne bai bayar ba.
Sai ce wakulu mimma razaqakumullahu. Wato wannan kadai ya isa ya kwantar duk musulmi, duk ɗan adam hankali, cewa fa duk abin da za mu ci ba za mu cinye abin da Allah ya azurta mu da shi. Ku ci daga cikin abin da Allah ya azurta muku, mimma razaqakumullah, daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya azurta ku za ku ci. Ba za ku iya cinye duka abin da Allah subhanahu wataala ya azurta ku da shi a wannan kaun ɗin ba. Kuma muna gani a aikace yanzu da yawa mutane suna complain na rashin abinci, amma kuma sai ka ga kila da nau'o'in abincin da suka bari da yawa zaɓi ne yasa suke wannan complain ɗin. Ba na ce babu yunwa ba kaza bane, amma abubuwa da yawa ne suke haɗuwa. Akwai kasala na ɗan adam da jasha, kwaɗayi na ɗan adam da danniya na wani sashin ɗan adam ya danna wani, da kamar yadda na ce kasala, watan ɗan adam ya ƙi tashi ya bi sunnan Allah subhanahu wata'ala da ya mashi umarni ga yanda zai yi dan ya samu. Amma matukan zai bi Allah subhanahu wata'ala zai bashi. Mun karanta kwanan nan a baya, law tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana yaya haqqu tawakkuli yake, yaya tawakkali ga Allah na gaskiya yake. Kwanciya ake yi a gida a ce ba halin, ba inda zan noma, ba ni da yanda zan yi kiwo, ko duk bandits ko ba tsaro, saboda haka ba za a iya noma ba. Alhali inda yake da amincin har yanzu ba mu noma 1 bisa gomansa ba ma. Amintaccen wajen ba mu noma shi ba. Amma kullum aka yi magana sai a ce mun san ba shakka sashi da yawa na ƙasar nomanmu akwai rashin aminci. Rashin amincin ma daga cikin sashen abin da muka jawo wa kanmu ne. To Allah subhanahu wataala da ya ce mu ci daga cikin abin da, wato ba na son tsawaitawa cikin wannan magana don tana da tsawo kuma hadisin zushijo. Allah subhanahu wataala ya dawo mana da zaman lafiya da aminci a ƙasarmu. Na ji labarin jihar Katsina sun fara wani ƙoƙari, kuma da ƙoƙarin ya fara amfani. Abin da muke ta cewa shi fa ya kamata a yi mu ma. An ce an fara yi, labari na ji, ban san ana yin ko ba a yi, na al'umma ta tashi ta kare kanta, al'umma ta tashi ta yi gadin kanta. To kuma dama yanayi ne da dole an riga an kai wannan wajen. Muna son, kamar yadda na safa faɗi ne, ba wata shari'a da za ta ce idan hukuma bata iya baka tsaro ba, kai ma ka zauna ka miƙe hannu kar ka ba kanka tsaro, a zo a kama ka a kashe, ko a kama ka a kora ka kamar akuya ko rago ko sanuwa. Ba wani hankali da shari'a da zai yadda da wannan. Ba wata doka ko ta ƙasa ko ta addini da za ta yadda da wannan. Idan hukuma ta yi iya ƙoƙarinta amma iya ƙoƙarinta bai isa ba, bata iya baka tsaro ba, sannan kuma a ce kai kar ka bi hanyar da za ka iya kare kanka, shikenan sai ka zauna, sai wani ya zo ya kora ku ku 100 kamar shanu, ba za ka nemi yadda za ka yi ka kare kanka ba. To ni dai ban ga shari'ar hankali ko na addini da zai yadda da wannan ba. Allah ya gyara mana. Sannan kuma wakulu mimma razaqakumullah, har yanzu mimma razaqakumullah. Ka duba hikimar Allah, kaga sashi ya ce, amma saboda rahamarsa, kai Allah, Allah yana da tausayi ga bayinsa. Sai ka noma buhu 10, kaga ya ce ka ci sashi, mimma, kaga min tana nufin tab'idi. Kila in zaka koma da aka ce wamsahu bi ru'usikum, aka ce babu tab'idi, wasu ka ce ko rubu'i, wasu ka ce ko wasan yatsu uku, kaga ɗan kaɗan daga ciki ko. Amma anan da aka ce mimma, sai ka ci buhu 9, kila ma da rabi. Wai duk yanzu mimma ne, sashi ne. Sai ka aje rabin buhu, sai baɗi ka ƙara bizna rabin buhu a ƙasa, sai Allah ya ƙara baka buhu 10. Wani irin rahama ne wannan? Wani irin rahama ne na Allah subhanahu wataala? Ya ce ka ci sashi, ka cinye 9.5 bisa goma na abin. Ya bace ka ci daga ciki ne, ka ce to tunda dai 9.5 bisa goma duk sashi sunan shi, tunda ba duka bane, ka cinye wannan, kila 9.7 bisa goma ne ma, ka bar 0.3.
Amma da ka ƙara mai da shi ƙasa ba'i, sai Allah ya ƙara baka. Matuƙan baka cinye duka ba, Allah ba zai daina baka ba. Wata matuƙan baka ƙarar da nau'i ba. Ina fatan mun fahimta. Matukan baka ƙarar da nau'i ba, kuma ɗan adam ba mai yiwuwa bane ya ƙarar da nau'i, amma matukan ka wadatu da wannan ka'idar da Allah ya aje maka na mimma sashin abin da ya baka, to shi kuma in ka dawo da sashin zai ƙara maka yanda ya baka bara kofi. Haka halalan tayyiban, wato halal ne ga shi nan wannan abin kuma a daɗaɗɗe. Duk abin da yake halal ne to tayyibun, amma ba dole duk abin da yake tayyibu ya zama halaltacce ba. Zai abu ya zama tayyib ne amma ba halattacce ba ne. Wato tayyib a babin daɗi kawai, daɗaɗan abubuwa, ba dole a babin halacci ba. Amma duk abin da yake tayyib na ma'ana, to kuma shi ma halattacce ne a haƙiƙa. Allah subhanahu wataala ba zai sa abincinka a cikin khabith ba, ba zai sa a halattaccen abu gare ka a cikin khabith ba. Duk abin da yake tayyib ne halal ne, duk abin da yake halal ne tayyib ne, wato tayyib kamar yadda na ce na ma'ana. Wannan ma yana daga cikin rahman Allah subhanahu wata'ala. In ka ga lura da waɗansu waɗanda ba umarnin Allah suke bi ba, ka ga abubuwan da suke ci, shi kaɗai ma sai ya sa ka gode wa Allah akan ni'imar musulunci. Ko sai ka kai addini ma ya maka iyaka da wannan abincin kafin a zo wajen. Saboda haka sai fitrarka sai ta ginu akan kyaman abin, tunda addini dama ya hana ka, sai ya zama da fitra ma kana kyaman abin. Kila inda za ka gan shi ma ko ka ga wani yana ci sai ka yi amai. Shi kuma wani saboda ba da addini sai ya mai da wannan a shine abincin shi. Allah ya kare mu. Ku ji tsoron Allah wanda kuke masu imani da shi. Wato matukan akwai imani da Allah subhanahu wa ta'ala, to ya kamata a sami tsoron Allah. Shi kuma tsoron Allah kamar yadda ake nufi shine ka sanya katanga tsakaninka da saɓon Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ji tsoron sifofin Allah na jalala, ka ji tsoron sifofin Allah, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana da sifofi na jalala. Ko can a wajen wai da sami umma unzila ila rasuli tara ayunahum tafidu min ad-dam'i, malamai suka ce a ishara da hadisin a rajulun zakara Allah sab'atun yuzilluhum Allah fi dhilli yawma la zilla illa zilluhu ɗin nan, rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu, suka ce zakara Allah zikra jalalin aw zikra jamalin, ya tuna Allah ko ya ambaci Allah ambatan tsoro, tsoron Allah ya sa shi ya ta kuka, ko san Allah da ƙaunar Allah da son shi subhanahu wata'ala ya sa shi ya ta kuka. Kowanne ne dai a mai samuwa ne. Wato akwai wanda zai ta kuka saboda son shi da Allah subhanahu wata'ala, akwai wanda zai ta kuka saboda tsoron shi da azaban Allah subhanahu wata'ala. To wannan a nan wajen duk in kaga wattaqullaha ana nufin ku ji tsoron azaban Allah subhanahu wata'ala, ku ji tsoron abin da zai haɗa ku da fushin Allah subhanahu wata'ala. Za mu haƙura haka nan yau, karatun a yayyanke, amma a yi haƙuri da shi a haka. Allah ya masa albarka abin da aka samu. Za mu amsa gwargwadon abin da ya samu na tambayoyi. Wannan tambayar dogon bayani ne, da ni na ce zan amsa, amma dai ba za ta sami amsuwa a irin wannan zaham ɗin ba. Ya ji karatu da aka ce duk inda ba samai ba ƙasai ba to shine al'arshi. Karatu da kenan ko sai na yi daɗe. To a bar dai amsa masa tambayansa ta biyu. Kasancewar Allah baya karɓa sai abu mai kyau, to idan mutum ya sa kuɗin shi, akwai tambayoyin da ba mu buƙatan su ƙwarai, kila in an sami lokaci cikin lokacin karatu za a iya yi a amsa, amma ba yanzu da ake buƙatan tambayoyin da mutane ke buƙata don addininsu, don gyara addininsu kai tsaye ba. A mutumin da kuɗinsa ba na halas ba ne, yana amfani da kuɗin don ciyarwa, zai iya amfani da kuɗin don ciyarwa, me zai hana? Sai ya ciyar, ya nemi ladan ciyarwan, ko a ya nemi gafaran Allah da wannan ciyarwan da yake yi.
Akwai nau'in haram ɗin ma da in ya shiga cikin kuɗi, ai wajibinka ne ka fita da kuɗin gaba ɗaya ta hanyar infaƙin shi gaba ɗaya, ka sadakar da shi. Muna tambayar mahangan shari'a game da ilimin taurari da aufak da ramli da sauransu. Ya danganta, in dai dan binciken wani sirri ne a gano wani abu ɓoyayye ko makamancin wannan, haramun ne. Haramun ne. Sannan game da buruji da ake dubawa ma'aurata, ba wani dalili, kawai ka yi istikhara in kana son aure, Allah ya baku zama lafiya. Ba na ce ilimomin ba gaskiya ba ne, amma dai ba kyau, ba kyau shagala da waɗannan abubuwan. Wato ya ce bakin shi ne ya tsage, ya halatta ya sa magani haka a baki yana azumi? To, idan yana buƙatan haka a babin lalura, ba komai, Allah ya bashi lafiya, ba zai karya masa azumi ba. Amma kar ya zama kaman kawai ya zama kaman wani al'ada kawai, ko da abin da zai iya ɗauka ne sai ya zama kaman wasa da addini shi kuma in yi haka. Wani tambayan sallan istikhara yanda ake yin ta. To ai yana nan a cikin hadisin Jabir sananne ko a Sahihu Muslim da sauran littafai. A raka'a biyu bayan sallama addu'an istikhara sananne, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika zuwa ƙarshe. Sai ya bar wa Allah zaɓi in yayi wannan. Sanannen hadisi ne. Za a yi raka'a biyu sannan an yi sallama a yi addu'a. Sayyidina Jabir ya ce kana yu'allimuna al-istikharata kama yu'allimuna suratan min al-Qur'an zuwa ƙarshe. Idza hamma ahadukum bi amrin zuwa ƙarshe. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lam zuwa ƙarshe, wa anta allamul ghuyub. A sananne ne dai, ba zai yi ko na yi imla'in shi ba wani amfani dan ba haddacewa wanda yake tambayan zai ba, kawai ya duba a Sahihu Muslim ko a cikin littafan da suka kawo hadisin istikhara. Muna tambayan kaifiyan wannan hadisin, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma. Ya Muhammad ya nabiyyir rahma inni atawajjahu bika ila rabbi. Daidai ne wannan, ɗaya daga cikin riwayoyin ya zo a haka. Hadisin makaho yake nufi na tawajjuhi da manzon Allah, na tawassuli da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda sanannen hadisi ne ingantacce, duk malamai sun tabbatar da shi. Babban malami Ibnu Taymiyya shine ya ta ƙoƙarin ya kora matsalan tawassuli bayan wafati. To amma abin da ya kaddara mashi wannan abin da ya tayi din shine riwayan cewa na Uthman ibn Hunayf, na cewa an zo wajen Sayyidina Uthman bayan a zamanin Imaratul Mu'minin, zamanin khilafan Sayyidina Uthman, wani bai sami ganin Sayyidina Usman ba, aka bashi wannan addu'an ya je yayi. To wannan din kadai shine ya kaddara, ya nuna cewa wato abin ba kaman yadda shi ya fahimta bane. Allah ya ƙara masa rahma. Mutumin da yake sallah sai ya ji an kira sunan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ce sallallahu alaihi wa sallam, addu'a ne ai, addu'a ne. Saboda haka addu'a ba za ta taɓa ɓata sallah ba. Addu'a a cikin sallah, balle addu'a irin wannan. Illa dai mutumin da yake sallah ba a so ya shagala da wanda yake wajen sallah ɗin, wanda ba sallan yake ba. In liman ne ya faɗa, to wannan in kai addu'a babin addu'a ne, amma wani can yana yi, kai kai salati, ba za a ce sallan ka ta ɓaci ba, amma ba a son ka shagala da na wajen sallan ka a lokacin da kai kake cikin sallah. Nau'i ne na raunin imani, watan bawa yana ganawa da Allah har wani daban can ya ɗauke hankalinsa, shi kuma yana fadan Allah, yana cikin munajati da Allah. To bai kamata ka bari wani ya ɗauke hankalinka ba, duk da wani ya ambaci abu mai girma ne da shi wannan abin ya kai ya ɗauke hankalin, to amma kuma abin da kake ciki na inna minas salati da shuglan ya kamata ya ɗauke hankalinka, ya hana ka ɗauke hankali daga sallah ɗin. Wannan yana tambayan ta yaya mutum zai sami cikakken yaƙini. To, in na gane abin da ya rubuta. To, ta hanyar yawaita zikirin Allah subhanahu wa ta'ala da Yawaita bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yawaita ambatan Allah subhanahu wataala shi ke gatar da yaƙini, da lizimtan nafilfili bayan kyautata farilla. Ko wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, zuwa ƙarshe. Waɗannan su suke gadarwa bawa da samun yaƙini. Allah ya taimake mu. Lokaci ya ƙure ƙwarai, za mu haƙura da ragowar sauran da ragowar tambayoyin sai gobe insha Allah. Allah ya raya mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.